Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan darasi, ci gaba da darasi na muke yi akan web design. A cikin wannan darasi za mu ci gaba daga inda muka tsaya akan template. A cikin wannan darasi za mu yi magana akan wato yadda ake designing na template. Akwai hanya guda biyu da ake designing, ko kuma in ce akwai level guda biyu na designing din template. Akwai basic template design, akwai kuma advanced template design. Gaba ɗaya in za mu yi design na template, za mu shigo customize ne. Idan muka shiga customize, za ta kai mu a page ɗin da za mu iya wato designing ɗin shi, wato shi wannan template namu. Wannan daga nan zuwa nan su ne ake cema basic template design. Nan wato nan farko ma ta nan za ka iya bi nan ka iya canza template ɗinka a nan wuraren kamar yadda muka nuna muku a baya. Nan kuma a background shine wato wani irin background ne template ɗinka yake da shi. In kun lura yanzu, a halin yanzu wannan shine background ɗin template ɗinmu. Idan muka buƙata, za mu iya canza background ɗin kala na template a namu ya zuwa wani wanda muke buƙata. Misali, mu sanya dan ƙara daga nan wannan, ga wani circle nan. Shi wannan circle shine ke nuna daidai kalar da ka zaɓa wadda za ta zama a matsayin wato background naka. Misali, idan muka zaɓi wannan a matsayin background namu, kun ga kalar ta canza. Za mu iya zuwa nan mu yi viewing block namu, sai ya nuna mana ya block ɗinmu za ya kasance bayan mun yi applying ɗin wannan kala da muka zaɓa. Misali, farko za mu iya sanya, idan kun lura, duk wani abu da muka yi daga nan ƙasa ma za ka iya ganin shi. Misali yanzu kamar yadda muke canza kala, idan kun lura da ƙasa za ku ga kalan na canzawa ta shi rubutunmu da sauran kaloli na abubuwa, in kun lura sosai. So wannan kenan. Shi background za ka iya zaɓar, wato za ka iya zaɓar kala na abin da zai kasance a website ɗinka, kala na wato a rubutun da zai kasance a site ɗinka, kala na link da zai kasance a site ɗinka. Duk background yana ɗauke da wa'annan abubuwan. Background kamar za a ce mai a theme ne. Kamar nan kun ga muka ce theme, wato abin da ke ɗauke da rubutu, kalar rubutu, kalar link, kalar sauran abubuwa da za su iya bayyana a website naka. Shi kuma wannan background image ne, za mu iya canza shi ya zuwa wanda muke a buƙata. Kun gan su nan, ga su nan da dama, sai wanda ka buƙata shine zaka sa a matsayin background image naka. Misali, idan muka sa wannan, kuma gashi nan yayi appearing. In muka sa misali wannan, kuma gashi nan ya fito. Misali muka sa wannan, shi ma gashi nan dai ya duk wani abin da ka zaɓa dai za ya fito a bayan shi website, wato bayan shi ƙarƙashin post naka. So misali in muka sa cancel na wancan wanda muke da shi na farko, shine a za ya dawo. Sai a nan adjust width. Shi wannan adjust width ɗin nan shi ne wanda yake zai baka dama ka gyara faɗin wannan babban wurin naka na inda post naka yake hitowa, ka daidaita faɗin post naka da kuma ka daidaita faɗin wannan bar ɗin taka ta wannan ta gehe kenan, side bar kenan. Kuma in kana buƙata, za ka iya daidaita faɗin wannan ita ma. To wannan na farkon shine entire block, wato yaya faɗin block ɗin kai gaba ɗaya. Ku kalla nan ku gani, idan muka ƙara za ku ga girman block ɗin ya ƙaru. Kun gani? Ma'ana za ku ga yana ƙara yawa. In kuma muka rage haka, za ku ga yana shi inda post ɗin yake yana matsewa, yana matsewa, yana matsewa. Nan kuma sidebar ɗinmu, right sidebar, shine nan wayarin wanda idan muka ƙara shi, in kun lura, shi ma yana ƙara faɗi. Idan kuma muka rage shi, shi ma yana rage faɗi. To wannan kenan, za ka iya ƙara ma block ɗinka faɗi. Shi kana so ya cike dab, ko kana so ya ɗan saki space, ko ya hake buƙatar shi. So ko ma dai ya hake buƙatar shi, ta nan ne wurin adjust width nan ne za ka iya wannan aiki. Sai nan wurin layout. Shi kuma layout gaba ɗaya shi ne ke bayyana wato yadda tsarin website ɗinka zai hito. Wato akwai kana buƙatar block Akwai abin da kake so ya hito gefen dama kamun blog ɗinka, da kuma akwai abin da kake so ya hito gefen hagu kafin blog ɗinka. Kamar nan, in kun lura, nan shine layout namu na yanzu. In kun lura, nan ne kadai ke da side bar. Idan muka so, za mu iya zaɓen wanda akwai side bar guda biyu ta dama, kuma akwai guda ɗaya sama. Idan muka so, za mu iya zaɓen guda ɗaya wanda akwai side bar gefen hagu, akwai side bar guda biyu gefen dama, akwai kuma side bar a sama. Idan muka so, za mu iya zaɓen wannan akwai ɗaya gehe, akwai ɗaya gehe ma, to za a sanya post a tsakiya kenan. Kamar misali, idan muka yi clicking nan nata, in kun lura a nan wurin za ku ga tsarin, wato tsarin shi post namu ya canza. In kun lura, nan ga side bar guda ɗaya, nan ma in kun lura ga side bar nan guda ɗaya, tsakiya kuma ga blog. Idan muka yi applying nashi, so za ku ga ya canza kamannu. Misali, in muka zo nan muka yi reloading, za ku ga shi layout namu ya canza kamannu, inda a nan muna da blog archive, a nan muna da popular post, a tsakiya kuma muna da wato post namu. So a duk lokacin da ka buƙata za ka je, wato idan lokacin da ka buƙata za ka je a website naka. Bayan mun yi applying nan, za mu zo nan mu yi back to blog. Idan muka koma can wurin blog namu, muka shiga wajajen layout, ku da kanku za ku ga cewa eh, tabbas yanayin layout na shi wannan website ya canza sabanin da, inda za ku, in ba ku manta ba, right side bar ɗaya gare mu ta right. To amma yanzu ga nan muna da guda biyu, ta left da right, saboda mun canza yanayin yadda layout din za ya kasance. Wannan kenan. Insha Allahu, a cikin darasinmu na gaba za mu ƙara natsawa a cikin advanced templates a design, inda za mu ga yadda za ku canza abubuwa na template naku. Sai an.